Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga ziyarar da ya kai birnin Paris. Majalisar Dattawa ta titsiye manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan bisa rashin jajircewa akan aikinsu. Najeriya ta yi gwajin sama da mutane 300,000 masu ɗauke da cutar tarin fuka. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya ce ɗalibai da majinyata ne suke haifar da tsadar dala a Najeriya. An rufe masana'antu bisa zargin gurɓatar yanayi a jihar Oyo. Wata ƙungiya a Kano ta buƙaci a rusa masarautu guda huɗu a mayar da Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce talauci da rashin aikin yi ne da jahilci manyan dalilan da ke ƙara janyo matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Najeriya ta sayo jiragen yaƙi daga ƙasar Amurka samfurin K-129 ATAK da kuma King Air 33i. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, wata kotu a Amurka ta ce Donald Trump ba shi da rigar kariya ta shugaban ƙasa. AU ta hana Firaministan Nijar shiga zauren taronta a Brazzaville. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara da ma tafka muhawara akan abubuwan da muke wallafa muku a shafukan namu na zumunta ta nambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.